To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, sannunku da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kada ku manta muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Uncle ne, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa. Ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin karanto muku shi. Kada ku manta, ku yi mana sharing sannan ku danna mana like. Bismillahirrahmanirrahim. Uncle ne kashi na 10. Haka Nihila ta bi mami part ɗinta, a can ta yi sallah. Jalila na zaune sai raba idanu take, sanye take da cikin riga da wando na Pakistan wanda suka anshi jikinta, kasancewar tana da hips da kuma bust. Sai a lokacin ne nake ƙara ganin kyanta, kyakkyawa ce ajin farko. Tana zaune kan sofa tana kallon momi take sallah, mamaki fal zuciyarta domin bata taɓa ganin irin wannan abin ba. A haka har momi ta idar ta fara azkar duk akan idon Jalila. Mai diya, a je a yi sallah. Shiru ta yi mata ba tare da ta miƙe ba. Hannunta momi ta kama suka nufi wajen dining area. A nan ta samu kowa ya zo, daman ita ake jira. Kujerar kusa da Abu wacce take hannun damanta ta zauna, sannan ta nuna wa Jalila wata kujera wacce take facing Jalal. Shiru wajen ya ɗauka, kowa yana cin abinci da ke gabansa, banda Jalal da ya shiru tare da sunkuyar da kansa zuwa ƙasa. Ganin bai ci abincin ya sa Abu faɗin, "Bobo na." A hankali ya ɗago limsassun idanunsa ya sauke su akan fuskar Abu ba tare da ya amsa kiran sunansa ba da ya yi masa ba. Kowa na cin abinci babu kai, why? Taune leɓe ya yi tare da harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana mai kallon Jalila. Zama Abu ya gyara ya ce, "Who is she?" Sai lokacin ya fahimci kallon ta yake. Cikin hikima yi wa Abu bayanin komai har sanda suka bar airport ɗin da ita. Gaba ɗaya suka ajiye abincin suna kallon Jalila, kowa mamakin kisan da aka ce za a yi mata yake. To menene mafita, cewar Imran. Linshe idanu ya yi tare da fesar da numfashi ya ce, "Maybe she stay with you." Babu wani zaɓi da ya wuce hakan, dole suka amince da abin da Jalila ya ce, don idan ma sun ce a'a, ita kanta ba ta san inda za ta zauna ba. Ajiye spoon momi ta ce, "Sam ta ƙi ta yi sallah fa." Ware manyan idanun ce wanda suke cike da bacci, cikin kasalalliyar murya ya ce, "Ke, tashi ki je ki." Sai lokacin ta kalle sa, cikin sa'a suka haɗa ido. Da sauri ta sauke nata, ganin bakinta ta shiga motsawa tare da wasa da yatsun hannunta, cikin ƙaramar murya ta ce, "Ban iya ba." Cikin tashin hankali kowa yake kallonta, kowannensu zuciyarsa cike da mamakin abin da ta ce. Ɓangaren Jalal kuma ban yi mamakin hakan ba domin ya gama fahimta wace ce ita. Babban mamakin sa yadda ya ji muryarta ta fita, daman tana magana ta nuna masa ita kurma ce tab ɗin. Lalle bata san wane Jalal ba. Miƙewa ya bayan ya sha kofi, wajen Abu ya je hugging nasa ya ce, "Good night, Abu." Shafa kansa ya ce, "Asuba ta gari, Bobo." Haka ma ya je wajen momi, kana wajen mami, haka wajen mama. Oh, wannan dudane dudanen nan na baki na menene? Wani sabon fitsarar ce? Murmushi ya ce, "Wannan matar me take nufi da zamanta a nan ne? He he he. Au, ashe ban faɗa maka ba. Dan baƙin ciki dai ya mutu, na dawo nan da zama." Shi dai bai kula ta ba, yayi shigewarsa side ɗinsa domin wani wahalallen bacci yake ji. Kasancewar gidan kowa da wuri yake bacci, haka suka dinga sallama, kowa ya nufi part ɗinsa. Jalila kuma mumi ta ja ta zuwa ɗakin Nihila. Bayan ta bata kayan bacci tare da fesa mata turare, ta yi masa addu'a tare da kashe masa hasken ɗaki. Kai tsaye nata part ɗin ta nufa, ta yi wanka ta shirya cikin kayan bacci ta nufi sashen mijinta. A kwance ta same sa yana tunani, tana zuwa ta shige jikinsa ta ce, "Me mijina yake tunani ne?" Kanta ya sumbata ya ce, "The girl." Da mamaki ta ce, "Which girl are you talking about?" Zama ya kafin ya kalle ta ya ce, "Takwara Bobo, I mean Jalila, kin fahimci ba musulma ba ce, ni dai bana jin daɗin ganin ta haka, ina mata sha'awar musulunci. Tana da kyau sosai kuma bata da hayaniya, komai nata a natse kamar ba ƙabila ba." Jinjina kai momi ta yi alamar gamsuwa kafin ta ce, "Ƙilan rabon musulunci ne ya haɗa ta da Bobo, kawai mi mata addu'a. Shi addinin musulunci sai mai rabo." A haka ta gama maganar kafin ta juya zuwa wani salon na daban. Jalal na zuwa part ɗinsa direct bathroom ya wuce ya cire jallabiyar sai ya ƙara wanka kana ya alwala. Turare ya fesa cikin gajiyawa ya ɓalli tablet ya watsa a bakinsa tare da ɗorawa da ruwa. Farin boxer kawai ya saka ya nufi bed ya kwanta. Hannunsa ya saka a bed side ya kashe lamp. Wani blue light ya maye gurbin hasken. Addu'a yayi sosai ya shafa a jikinsa kana ya ja duvet ya rufe naked jikinsa.
Nake skin ɗinsa. Cikin ƙaramin lokaci bacci ya yi gaba da shi. Jalila sam ta kasa bacci, sai juyi take saman bed. Ta riga ta saba bacci jikin mahaifiyarta, shi yasa yanzu ta kasa juriya. Sannan a hankali kuma kewan gida ya fara ɗaukewa yayin da ciwon mara ya maye gurbinsa. Abin kamar wasa har ya nemi zarta tunaninta. Gaba ɗaya wata zufa ta kawo wa jikinta ziyara. Ciwo ya yi ciwo har ta kai ta kasa jurewa, gashi sam bata san wajen wa za ta ba. Dole sai shi. Cikin dauriya ta fito daga ɗakin, a hankali take tafiya har zuwa sanda ta sauko daga upside. A kwance ta samu mama tana bacci saman doguwar kujera. Ta tura cinyar kazar a bakinta ga kuma a hannunta. Kai tsaye side ɗin da ta ga yayi ta nufa, sai dai wajen side huɗu ne, kowanne a rufe. Cikin sa'a ta ga na ƙarshe a buɗe. Cikin fitar hayyaci ta shiga, kai tsaye bedroom ta nufa. Kai tsaye bedroom ta nufa. Cikin sa'a ta gan shi kwance yana bacci. Gabansa ta je ta kwanta tare da juya tana kallon fuskar. Gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tsananin ciwo da azaba. Can cikin baccinsa ya sa shekar kukanta. A hankali ya buɗe manyan gajiyayyun idanunsa, cikin sa'a ya sauke su akan fuskarta. Limshe ido ya yi, kana ya ƙare buɗe su. Hannu ya sa ya zare ta daga jikinsa kafin ya juya mata baya, gaba ɗaya bacci ne a idanunsa. Kuka ta ƙara sakawa tare da ƙanƙame sa. Cikin harshen Turanci ta ce, "Uncle, ciki na ciwo, zan mutu." Banza ya mata. Cikin wani irin hali ta ja numfashi mai ƙarfi kafin ta ƙara maƙale sa ta ce, "Please help me, uncle, please uncle." Sai lokacin ya juya ya kalle ta saboda kukan da ya ji yayi yawa. Kallon ta ya shiga yi sosai, musamman kayan baccin da aka saka mata. Cije leɓe kafin ya sa hannu ya tallabe haɓarta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina ne?" Ya faɗi maganar yana hura mata iskar bakinsa a saman fuskarta saboda zufar da take sauko mata. Sam a wannan lokacin ba za ta iya magana ba saboda na tsananin azaban da raɗaɗin da take ji. Cikin wani irin hali ta kama hannunsa tare da cusa shi cikin wandonta a ƙoƙarinta na son ɗora hannunsa a saman mararta. Kansa ne ya ji ya yi masa mahaukacin sarawa saboda inda ya ji hannunsa ya sauka. Ƙara cusa hannun nasa ya yi a wajen, da sauri ya zare hannunsa saboda ruwan da ya ji ya taɓa. To masha Allah masoya, kada fa ku gajiya, kada kuma ku ƙosa, labari yanzu aka fara. Wannan shine last preface na wannan haɗaɗɗen littafi. Yanzu labarin zai ɗora daga inda ya tsaya. Yanzu za a fara cakwakiya, yanzu kuma za a fara soyayya. Ku dai kada ku manta, ku kasance da wannan tasha ta Auta Novel TV. Kana ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Autar Arewa nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya, sai mun kasance a kashi na 11.